Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu faɗi wani daga cikin sunayen Allah da tasirin shi ga mata masu juna biyu. Ma'ana yadda kike da juna biyu, kika ɗauki ciki, ga wani sunayen Allah da ake so ki dinga karantawa ko kuma ki dinga tofawa a ruwa kina sha, wanda insha Allah in dai kina yin haka to Allah zai kare ki, zai kare lafiyan jaririnki daga lalacewan ciki ko kuma wahalhalu da mata masu juna biyu suke fama da su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, za mu faɗi sirrin wani daga cikin sunayen Allah wajen magance matsalolin da mata masu juna biyu suke fama da su. Misali, wata mai juna biyun ta ce tana fama da matsalar yawan zubewar ciki, lalacewar ciki. Wata kuma mai juna biyun za ta ce ma tana fama da yawan laulayi, ma'ana yawan matsaloli yayin da take da cikin nan. To insha Allah ga wannan sirrin, sai ku gwada. Yadda ku za a yi shine, akwai wani sunan Allah da ake cewa ya ƙawiyu, ya ƙawiyu, ya ƙawiyu. To wannan sunan Allah shi zaki na karantawa kafa 121, sai kina yawan karantawa. Misali, zaki iya ɗauka kullum kika yi sallah asuba za ki karanta wannan sunan Allah da niyyar Allah ya kare ki, ya kare lafiyan jaririnki. Ko kuma za ki samu ruwa mai kyau mai tsafta, sai ki zauna sai ki karanta wannan sunan Allah kafa 121 da niyyar, sai ki sha da niyyar Allah ya kare ki, ya kare lafiyan jaririnki. Insha Allah in dai kika ga wannan sirrin, da yardan Allah da izinin sa za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsalar din. Sunan Allah shine ya ƙawiyu, ya ƙawiyu, ya ƙawiyu, shi zaki na karantawa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.